إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Aga Islamic Center, wanda yau muna yammaci na Laraba 23 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 28 kenan ga watan 8 shekara ta 2024 miladiyya. A yau muke karatun littafin Minhajul Muslim, littafin da yake magana akan ibada da aƙida da mu'amala da kuma ɗabi'u. Ba mu gushe ba, muna babi na biyar wanda yake magana akan mu'amala. Mun gama abin da ya shafi fasali na shida, mun shiga fasali na bakwai, shine abin da ya shafi magana akan gado. Mun kawo ayoyi a cikin Alkur'ani wanda suke nuni akan gado, sannan muka kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suke magana akan gado. Sannan muka shiga tattaunawa ta biyu game da dalilin da yasa ake gado. Akwai dalilai da yake sanya ake gado, sababi ne wanda suke guda uku. Mun lissafa na ɗaya, na biyu sai lokaci ya yi. Dalili na farko da ake yin gado muka ce shine nasaba, shine a samu dangantaka, alkaraba, dangantaka, a samu dangantaka ta jini wanda yake da alaka da mamaci da wanda zai yi gado. A cikin wannan akan iya samun iyaye ko 'ya'ya ko 'yan uwa, dama uku ne, ko dai a samu usul, ko a samu furu, ko a samu alhawashi. In aka ce usul su ne iyaye, in aka ce furu su ne 'ya'ya, in aka ce alhawashi kuma su ne 'yan uwa. Wannan jinsin mutane uku su ne wanda suke yin gado ta hanyar nasaba. Aya ta tabbata a cikin Alkur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ce: wa likullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Kaga wannan yana tabbatar da cewa wanda zai yi gado ya zanto akwai dangantaka. Sai kashi na biyu da ake yin gado ta hanyar sa shine annikah. Sababi na biyu shine ta hanyar auratayya. Miji zai gaji matarsa, mata za ta gaji mijinta, matuƙar ba a samu saki a tsakaninsu ba. Sakin ya kasu kashi biyu, kamar mun yi bayani a baya a lokacin da muna magana akan saki. Idan saki ne wanda yake na kome, to za ta iya gadon mijinta ko da tana cikin idda in ba ta gama ba. Saki kuma wanda yake ba na kome ba, to babu gado, ba maganan gado a ciki. Amma mutane malamai suka yi ilhakin cewa duk wanda yana cikin rashin lafiya sai ya saki matarsa, to ba za a karɓi wannan sakin ba sai an bincika an ji me yasa ya saki matarsa. Mutum ne yana halin rashin lafiya, kuma an san wannan rashin lafiyan tana iya zama dalilin rasuwar mutum, sai ya saki, to a wannan sai a sama wannan sakin alaman tambaya har sai an gane dalili tukunna. In ba haka ba, a shari'ance babu wannan sakin. To ya zanto bai sake ta saki wanda yake na rabuwa kwata-kwata ba, shine saki uku. Amma in saki ɗaya, saki biyu ne wanda za a iya komawa in bata gama idda ba, sai rasuwa ta faru tsakanin ko miji ko mata, to akwai gado a tsakaninsu. Shi ma ayoyin Alkur'ani sun tabbatar da haka. To ina ga a nan muka tsaya, sai za mu tashi a kashi na uku. Na uku shine alwala'u. Shine mutum yana da bawa sai ya ‘yanta bawan ya zama ɗa ko ya zama mai ‘yanci. To a wannan lokacin idan da a ce wannan wanda ya ‘yanta shi ɗin zai rasu, bai da wanda za su gaje shi, to wancan bawan nashi da ya ‘yanta shi zai gaje shi. Da a ce bawan zai rasu, bawa inda za su gaje shi, To yanzu wannan wanda ya ‘yanta shi ɗin shine zai gaji dukiyar. Shi ake kira alwala. Shine bawan da ka barrantar da shi daga bauta, ka ‘yanta shi. Wa huwa an yu'tika imru'un raqiqan abdan. Shine mutum ya ‘yanta mutumin da yake cikin ƙangin bauta. Aw jariyatan, ko kuma ya ‘yanta baiwa mace kenan. Fa yakuna lahu bidhalika wala'uhu, sai ya zanto walitakansa yana hannunsa. Duk wanda ya sai bawa lokacin da ana cinikin bayi, sai ya sai bawa sai ya yanta bawan nan, ko ya sai baiwa ya yanta ta, to yanzu dukkan wani abin da ya shafi al'amarin wannan baiwar ko wannan bawan, to yana hannun wanda ya yanta. Shi yasa mafi yawanci in aka ambaci sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka ta ce maula fulanan, bawan da wane ya yanta. To duka zaka ga wanda ya yanta su, to yanzu komai nasu yana wurin shi. Shine mai faɗa a jinsu, shine wanda duk abin da ya faru za a dawo wurinsa. Fa yakunu lahu bidhalika wala'uhu, sai ya zanto walittakansa yana hannunsa. Fa iza mata al-atiq, da a ce wannan bawan zai rasu, walam yatruk warisan warisahu man ataqahu. In bawan ya rasu bai bar wanda zai yi gado ba, to yanzu shi wanda ya yanta wannan bawan shine zai gaje sa. Me yasa? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Barira da ya ce alwala'u liman a'taqa, walittaka tana hannun wanda ya yanta bawa. Akwai wata baiwa ana kiranta Barira, takan zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin Nana Aisha, tana zama tare da Nana Aisha, tana mata tambayoyi akan addini, tana taya Nana Aisha aiki. To lokacin da wanda suke mallakanta suka ce za su yanta ta, sai suka sa mata kuɗi, suka ce to duk shekara, suka sa mata uƙiya 9, suka ce duk shekara za ta dinga ba da uƙiya 1. Amma kuma ko da sun yanta ta, suka ce tunda walittakan zai dawo hannunsu, ko da an biya fansa, to walittakan na hannunsu. Sai ta zo ta gaya mana na Aisha, na Aisha ta ce a'a ba zan iya biyan uƙiya 9, to amma kuma in na yanta ki ya kamata waliccinki ya dawo wurina. Sai ta ce to bari in je in faɗa musu. Sai ta je ta faɗa musu, ka ce a su ba su yadda ba. Ko da wannan fansan da suka ɗora mata, ko da ta kawo uƙiya 9, har yanzu waliccinta yana hannunsu. To ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama duk yana jin abin da ya faru, sai ya ƙara tambayin su me yake faruwa. Sai Nana Aisha ta bashi labari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai, yayi khutbatul haja, innal hamdalillah zuwa ƙarshe, yayi musu bayani cewa me ya samu mutane ne. Yace ma balu unasun yashtariduna sharɗan laysa fi kitabillah. Me ya samu wasu mutane ne wanda suke sanya sharuɗa, sharuɗan da babu su a cikin littafin Allah Maɗaukakin sarki. Yace kullu sharɗin laysa fi kitabillahi fa huwa batilun walau mi'atu shart. Duk wani sharaɗi wanda ya saba ma addinin musulunci, in dai ba shi a cikin Alkur'ani, to ko da sharaɗin ya kai 100, to wannan ya zama ɓatacce. Sai ya faɗi wannan maganar, sai ce daga yau ɗin nan alwala'u liman a'taqa, walicci yana ga wanda ya yanta bawa. Kenan duk wanda ya yanta bawa, to in bawan bayi da wanda zai gaje shi, wannan wanda ya yanta shi shine zai gaje sa. Wa'annan su ne sababi guda uku wanda suke sanya gado. Ko dai ya zama nasaba, dangantaka ta jini, shine qaraba kenan, kusanci, ko kuma ya zama auratayya, ko kuma ya zama yanta bawa ko baiwa. Wa'annan su ne sababin gado guda uku wanda babu na hudunsu. Da haka yana daga cikin hanya na shari'a da ta bayar da dama wani ya mallaki dukiyar wani, wani ya gaji wani. To sai kuma abubuwan da suke hana ai gado. Abubuwan da suke hana ai gado ga sunan kamar haka. Wasu malamai sukan lissafo guda huɗu, wasu kuma malamai sukan lissafo har guda biyar ma, wasu kuma sukan tsaya a guda uku. Malai ce abu na biyu shine mawani il-irth. Akwai abubuwan da suke hana mutum ya gado. Qad yujadu sababul irsi, ana iya samun sabubban can guda uku da muka lissafa, walakin yamna'u minhu mani'un, Sai wani abin hani ya zo ya hana mutum kuma gado. Duk da an samu nasaba, an samu dangantaka ko kuma 'yan tabawa ko baiwa, to sai wani abu ya gitto ya bijiro wanda zai hana a yi gadon. Fala yarisu shakhsu lidhalika almani'u, wannan abin da ya hana sai ya zo ya hana mutum yin gado. Wal mawani'u hiya, abubuwan da ke haramta gado su ne: na farko al-kufru, kafirci, shine ikhtilafu din kenan, sabanin addini. Ko da akwai auratayya, ko da akwai yan uwantaka, ko da akwai walicci, sai ya zanto ɗanka ba musulmi ba ne, ba za ka gaje shi ba, ba zai gaje ka ba. Ko kuma a'a, kai ne ba musulmi ba, ɗanka musulmi. Kaga an samu sababin, amma kuma ga wani abin da ya zo ya bijiro wanda zai hana gado, shine mai saɓanin addini, shine kafirci kenan, ikhtilafuddin, a samu tsakanin wanda zai yi gado da wanda za a gada addininsu daban-daban, to a nan wurin babu gado. Fala yarisul qaribul muslimul kafira, makusanci musulmi ba zai gaji makusancinsa wanda yake ba musulmi ba. Walal kafiru qaribahu muslima, haka nan wanda yake kafiri ba zai gaji makusancinsa wanda yake musulmi ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da Imamu Ahmad, Imamu Darul Qutni, Imamu Hakim suka fitar, yake cewa la yarithu al-kafiru al-muslima wala al-muslimu al-kafira. Mutum kafiri ba zai gaji musulmi ba, haka nan musulmi ba zai gaji kafiri ba. Ashe daga cikin abin da zai hana gado, ko da an samu auratayya, ko da an samu dangantaka, ko da an samu walicci, sai ya zanto kuma ba wannan naka ba musulmi ba ne, to ba za ka gaje shi ba, babu gado. Ko mata ko miji ɗaya aka samu ba musulmi ba, ɗaya musulmi, a nan wurin babu gado a tare. Sai abu na biyu, alƙatlu, shine kisa, wanda zai gaji wani ya kashe shi saboda kai ya gaje sa. Shi fala yarisul qatilu man qatalahu, duk wanda ya kashe wani ba zai gaje sa ba. Ɗa ya kashe ubansa saboda ya gaje shi, to ba za a ba shi gadon ba. Uqubatan lahu ala jinayatihi, saboda a yi masa uquba, a yi masa azaba akan laifin da ya aikata. In kana alqatlu amdan, amma fa a nan in kisan ya kasance kisa ne na ganganci, da gangan. Kisa ya kasu kashi kashi kamar mun yi shi a baya. Kisa ya kasu kashi uku. Akwai alqatlul amd, akwai kisa na da gangan. Akwai alqatlul khata, akwai kisa na kuskure. Akwai kuma alqatlu shubuhul amd, akwai kisa wanda yayi kama da gangan amma ba da gangan ba ne. Kisa na ganganci shine kai tsaye kawai a samu mutum ya kashe wani haka kawai, ya ɗauki bindiga ko ya ɗauki abin da ya san yana kisa sai ya dake shi da shi ko makamantansu, kuma ya tabbatar da cewa shi ya yi kisan, ko kuma a samu shaidu ga su nan. Na kuskure kuma shine a samu kisa amma ba da niyyan kisan aka je ba, kuskure aka samu sai aka yi kisan. Sai na uku kuma wanda ya yi kama da gangan, shine wani abu ne wanda asalin shi baya kashe mutane, to amma da ka ɗauka kai amfani da shi sai ya kashe wanda kai ma amfani da shi ɗin. Abu ne ɗan ƙarami kawai, ka san wannan ba zai yi kisa ba, sai ka ɗan bigi mutum da shi, kana dukan shi da wannan abu, asali baya kisa amma sai ya zanto shi ne kuma ajali. To wannan ana kiran shi a wurin malaman fiqh shubuhul amd, abin da yayi kama da gangan amma ba da gangan ba ne. To wayannan su ne kisa guda uku. To don haka idan aka samu cewa da gangan ne, dan yayi gado ne ya kashe wanda zai gada, ya jira ya jira ya ga ya ƙi mutuwa, sai ce to shikenan yanzu bari a kashe shi kawai. To kaga wannan babu gado a tsakani. Kamar yanzu ne sai ka tashi yanzu ne sai ka yi sallan isha'i, ko ka ce bari ka haɗa isha'inka, ko ka yi hadda asubanka, ka ce bari ka janyo asuba ka yi yanzu ba tare da dalili ba. To kaga ai babu wannan sallar. To haka shi ma wanda ya kisa babu gado in dai kisan da gangan ne. Wa zalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, laysa lil qatil min tarikati al maqtul shay'un. Wanda ya kisa ba za a bashi duk wani abin da wanda ya kashe ya bari ba, bai da rabo a cikin abin da aka bari Na wanda ya kashe. Sai abu na uku wanda yake hana gado shine arrikku, bauta. Bauta, kaga can aka ce alwala, yantawa, in an yanta sai ai gado. To amma a nan aka ce daga cikin abin da yake hana gado arrikku. In mutum yana yanci na bauta, to shi kan shi dukiya ne ai, za a iya sai da shi. To don haka ba zai yi gado ba, shi kan shi kayan gado ne, za a gaje shi ne. Farraqiqu la yarisu wala yurathu. Bawa wanda yake kangin bauta baya gado kuma ba za a gaje shi ba. In ya mutu, abin da ya bari na mai gidansa ne, abin da ya bari na mai gidansa ne, ba wanda zai ce zai gaje shi. Wa sawa'un kana riqqu tamman, daidai ne bautar ta kasance cikakkiyar bauta, aw naqisan, ko kuma bauta ce wacce take ba cikakkiya ba. Kal muba'at, kaman wanda yake mutane biyu ne suke da bawa, sai ɗaya ya ce na ‘yanta ɓangare na, sai ɗaya ya ce a ni ban ‘yanta ɓangare na ba. To kaga ai rabin shi ‘yanci ne, rabin shi bauta. Eh, tunda mutum biyu suke mallakan shi, ɗaya sai ya ce na ‘yanta ka, ɗayan kuma sai ce a ni ban ‘yanta ka ba. To wannan shi bawan ana kiran shi al-muba'at, bawan da rabin shi yana da ‘yanci, rabin shi kuma yana cikin bauta. Wal mukatib, da bawan da aka ɗora masa fansa, shine mukatab, kamar yin hadisin Barira da muka kawo. Shine mukataba, shine a ɗora maka fansa a ce to in ka biya kuɗi kaza daga lokaci kaza ka zama mai yanci, wanda Allah madaukin sarki ya magana a cikin Suratul Nur ko wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira. Wa ummil walad, da wacce baiwa ce, to sai wanda yake mallakanta ya kusance ta har ta haihu, to ɗanta ɗa ne shi, da haka sai a kira ta Ummul walad kenan, tunda tana da ɗa. To haka ita ma, izil jami'u ma zala hukumar riq yashmaluhum, domin dukkan su wa'innan ba su gushe ba a cikin ƙangin bauta. Ita waccan tana iya zama mai ‘yanci idan wanda yake mallakanta ya rasu, in ta haifan masa ɗa, to yana rasuwa yanzu za ta iya zama mai ‘yanci ita, saboda ɗanta ɗa ne shi. Baiwa in ta haifi ɗa, ɗan shi ɗa ne, ba bawa ba ne. Wastasna ba'du ahli ilmi al-muba'ad, wasu malamai ma'abota ilimi suka ce a banda bawan da rabin shi bauta ne, rabin shi ‘yanci. Faƙalu, sai suka ce yarisu wa yurasu, a'a shi wannan za a gaje shi kuma zai yi gado. Yaushe zai yi gado? Ala qadri ma fihi min al-hurriya, zai yi gado gwargwadon iya yancin da aka masa. Tunda na ce misali mutum biyu ne suke mallakan bawa, sai ɗaya ce ni na yanta ɓangare na, ɗaya ce ban yanta ba. To yanzu in za a yi gado, gadon shi zai zama rabi da rabi kenan, tunda rabin shi bauta ne, rabin shi yanci. Li khabari Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fil abdi yu'taqu ba'duhu. Saboda khabar hadisin da aka samu daga Abdullahi dan Abbas, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce game da bawan da aka yanta sashinsa, yarisu wa yurasu ala qadri ma utika minhu, zai yi gado, za a gaje shi gwargwadon iya yancin da aka basa. Kenan za a duba a ga menene kimarsa, inda za a sai da bawan nawa za a sai da shi, to sai a raba wannan kuɗin, to sai a ga yanzu menene kimarsa. To haka shi ma gadon da za a bashi haka za a yi masa. Sai dalili na huɗu wanda yake hana a yi gado shine azzina, ɗan da aka samu ba tare da aure ba ta hanyar zina. Fabnu zina la yarisu walidahu, wanda aka haife shi ta hanyar zina ba tare da aure ba, ba zai gaji mahaifinsa ba. Wala yarisuhu waliduhu, ɗansa ba zai gaje sa ba. Wa inna ma yarisu ummahu wa tarisuhu duna abihi, ita kaɗai mahaifiyarsa ita za ta gaje sa, kuma zai gaji mahaifiyarsa amma banda mahaifin. Mahaifin ba zai gaje sa ba, saboda mun ce daga cikin sababin da yake sa a gado akwai annikahu sahih, a samu aure ingantacce. Duk auren da aka yi shi ba ingantacce ba, amma wancan satin na kawo misali, ai an kawo mana al'anki hatul fasida, Auratayyar da musulunci ya ɓata, an yi aure da aka zo sai rasuwa ta faru, ana bincike ana bincike sai aka gane auren kashe wuta ne. To yanzu fa ba gado a ciki, ba za a yi gado ba. Kuma sai aka gane auren mutu'a ne, an yi auren ne a bisa ɗan wani lokaci a rabu. Musulunci kuma ya haramta wannan auren, kaga ba aure ingantacce ba ne, babu gado a ciki. Ko kuma aka samu nikahu shigar, wanda aure ne na canji, wannan ya ba wannan yarsa, wannan ya ba wannan yarsa ba tare da sadaki ba. Sai aka zo wurin gado sai aka gane irin wannan auren ne, ba maganan gado, domin bai shiga cikin annikahu sahih ba. To don haka waladu zina, dan da aka same shi ta hanyar zina ba zai gaji mahaifin ba, amma zai gaji mahaifiyarsa. Me yasa? Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu lil firash walil ahiri alhajaru. Ɗa wanda yake na kirki, wanda aka haife shi a shimfiɗa, to shine zai yi gado. Amma ɗan da ba na kirki ba, ba a haife shi akan shimfiɗa tabbatacciya ba, ba zai yi gado ba. Walil ahiri alhajaru, shi kuma wanda aka haife shi ba ta hanyar aure ba, za a katange shi daga yin gado, don haka ba zai yi gado ba. Dalili na biyar da yake hana gado, al-li'anu, shine li'ani. Mun yi maganar li'ani a baya, shi yasa duk aka yi maganar su kafin a zo babin gado. Aka ce li'ani shine muka ce mutum ne ya zargi matarsa da cikin da take da shi ba nashi ba ne, ko ɗan da ta haifa ba nashi ba ne. To da haka sai su zo su yi rantsuwa a gaban alƙali, kowa ya rantsuwa guda huɗu huɗu. To in aka yi wannan rantsuwan, to yanzu ɗan ya zama ɗan mahaifiyar ne. To don haka yanzu babu gado, shi da ya kora ɗan nan, ɗan ba zai gaje su ba. Al-li'anu fabnul mutala'inaini la yarisu walidahu alladhina fahu. Ɗa wanda aka yi li'ani a kansa, aka yi wannan rantsuwar a kansa, to ba fa zai gaji mahaifin da ya kore sa ba. Wala yarisuhu waliduhu, shi ma mahaifin ba zai gaje sa ba. Qiyasan ala ibn zina, malamai sun kiyasi ne akan ɗan da aka haife shi ta hanyar zina. To shi ma sai suka ce wanda aka yi li'ani aka kore shi, mahaifin ya ce ba ɗansa ba ne, to don haka ba zai yi gado ba. Dalili na shida wanda yake hana gado, adamul istihlal. Mace ce tana da ciki sai mijin ya rasu, ɗan da yake cikin cikin yana da gado. Ko kuma a'a, mace ce take da ciki sai ɗaya daga cikin ‘ya'yanta ya rasu, to wannan ɗan da yake cikin cikinta yana da gadon ɗan uwan shi. Amma sharaɗi shine in aka haifo shi a raye, aka ji yayi kuka, an haife shi a raye. In yayi kuka gashi nan a raye yake, to zai yi gado. Amma sai aka haife shi a mace bai yi kuka ba, shine adamul istihlal. A haifi jariri amma bai yi kuka ba, bi ma'ana an haife shi a mace ba rayayye ba, to a nan ba zai yi gado ba. Fal mauludu alladhi tada'ahu ummuhu maitan fala yastahillu sariqan inda alwad'i la yarisu wala yurathu. Abin haihuwar da aka haifa, mahaifiyarsa ta haife shi maitan ko mayyitan a mace, fala yastahillu sariqan, ba a ji yayi kuka an ji ihunsa ba, inda alwada'i a lokacin da aka haife sa, to la yarisu, ba zai yi gado ba, wala yurasu, ba za a gaje shi ba. Me yasa? Li'adami wujudil hayat, saboda rashin samun rayuwa, allati ya'qubuha mautun fa yahsul al-irs, wanda sai an rayu ne ai sai mutuwa ta biyo baya sannan sai gado. To amma shi wannan bai zo a rayin ba, ballantana a mace ya zo, ballantana ya yi rayuwa, ballantana a gaje shi. Kaga ai da ya yi kuka ko so ɗaya sai ya rasu, to kaga ya zo hayyan kenan, ya zo a raye. Don haka ai ya yi rayuwa kafin ya mutu, don haka zai yi gado kuma za a gaje shi. To amma idan aka haife shi ba tare da kuka ba a mace, duk da cewa akwai yaran da ake iya haihuwa ba za su yi kuka ba, ba sa kuka. Akwai wanda ake haihuwa ba sa kuka, wanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Wasu suna cewa rashin lafiya, ana iya samun wani bai da lafiya din ne bai yi kuka ba, wani kuma addu'ar da mahaifinsa ya yi lokacin da zai kusanci mahaifiyarsa shi Allah ya karɓa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane yaro in ya zo Duniya shaidan ne yake tsikaran shaka sai yayi wannan kukan. Ya ce amma wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'an da mahaifin ya yi, to shaidan bai da tasiri a kansa, ba zai mai wannan tsikaran ya wannan ihun ba. To akan iya samun haka, akan iya samun wanda bai yi kukan ba amma kuma rayayye ne. To kaga kenan ashe sai an duba shi ko da an haifa ɗin, in bai yi kukan ba na farko kenan. To na biyu sai a duba a ga yana da rai. Kar a ce a ai an haife shi bai yi kuka ba, ai an ce wanda bai yi kuka ba. To za a duba ko bai yi kuka ba yana da rai. In yana da rai to yana da gado, yana da gado. Zai iya yiwa an haife shi bai yi kukan ba yana raye, kuma a ɗau lokaci sai ya rasu. Da haka in aka yi haihuwan sai a duba a guda biyu, za a duba kukan kuma a duba yana raye, rayayye ne. In yana raye to zai yi gado, tunda ya samu wani ɗan lokaci na rayuwa kafin mutuwa ta zo, da wannan ne kuma gado yake samuwa. To wa'innan su ne sabuba guda shida wanda suke hana gado. Duk da mun ce wasu malaman sukan takaito akan guda uku, wasu suka kawo guda huɗu, amma wannan malam ya kawo guda shida wanda kuma tabbas kowanne akwai dalili na cewa yana hana gado. To sai mataki na gaba. To dukkan wa'innan fa kafin a zo rabon gadon ne, kafin a zo kan gado, shine shurutul irsi. Bayan mun ji sababin gado, mun ji abin da yake hana gado, to saura kuma sharaɗi na gado. Bayan an cika wa'incan, to yanzu kuma menene sharaɗi na yin gado? Yushtartu fi sihhatil irthi ma yali. An sharɗanta ingancin gado ya zanto ya tattaro abubuwa masu zuwa. Na farko, adamu wujudi mani'in min al-mawani'is sabi'a, ya kasance ba a samu wani hani daga cikin hane-hanen da yake hana gado guda shida da aka lissafo ba. Izil mani'u yubdilu al-irs, domin in aka samu abin da zai hana cin gado din, to yana hana gado. Wannan yana daga cikin sharaɗi. Kaga yanzu muka gama lissafowa, gashi nan li'ani ko waladu zina ko kuma wanda ya kisa ko ikhtilafu din, sabanin addini, ko kuma ya zanto an same shi ba aure ingantacce ba. Duka wa'innan yana daga cikin mawani il-irs wanda za su iya hana gado. To sharaɗi kar a samu wancan hani kafin gado ya tabbata. Na biyu, mautul maurusi walau hukman, a samu tabbatuwan wanda za a gada ɗin ya mutu. Ba a gadon rayayye ai, haka kawai mutum yana gaje, yana raye a gaje shi, a'a, dole a tabbatar da tabbatuwan rasuwar wanda za a gada, walau hukman, ko da a hukunce. Menene a hukunce? Mutum ne ya ɓace, yana da dukiya sai ya ɓace, aka jira aka jira aka ga bai dawo ba, kuma ga dukiyar ana ajiye da ita. Yanzu abin da za a yi shine sai a je wurin alkali. Shi kuma abin da musulunci ya shimfiɗa shine alkali zai yi hukunci, sai ya duba ya ga, ya tambaya ya ce shekaran shi nawa da ɓacewa, na farko kenan. Na biyu, lokacin da ya ɓace shekaran shi nawa. To yanzu sai alkali ya duba ya gani akwai sauran sa'o'in shi wanda suke raye. In akwai sauran sa'o'in shi wanda suke raye, to yanzu sai alkali ya ce a'a, ba gado, domin har yanzu muna cikin kokonto da shakka. Yanzu kila ya ɓace kusan shekara 40, kuma lokacin da ya ɓace yana kila shekara 30 ba a gan shi ba. Sai a duba a ga akwai 'yan shekara 70 70 yanzu daga cikin abokan shi, sa'o'in shi, eh akwai. Sai mu ce a to har yanzu yana raye, za a sa cewa yana raye. Amma sai aka duba aka ga duk sa'o'in shi 'yan shekara 70 babu su, duk sun rasu. To a nan sai alkali ya ce to yanzu mun yi hukunci akan ya rasu, shine hukman. To a nan wurin sai alkali ya ba da iko sai a raba gado. Bi an yahkuma alqadi bi mauti mafqudin mathalan, kamar alkali misali yayi hukunci da rasuwan wanda ya ɓace. Li'anna alhayya la yamutu ijma'an, domin rayayye ai baya mutuwa ijma'in malamai. Ya za a ce mutum yana raye kuma yana mace? Ba zai yiwu ba, dole ɗaya ne, ko dai yana raye ko kuma ya mutu. To don haka wa'innan hanyoyin shine alkali zai bi sai ya duba ya gani, ko kuma a tambaya labari suka ce a'a, Ai an gan shi a cikin wata mota ko a cikin wani jirgi, kuma sai aka ce ai jirgin ya faɗi. To shikenan, sai alkali ya ce to tunda jirgi ya faɗi kuma ba wanda suka rayu a cikin jirgin, to yanzu sai a mai hukuncin mutuwa. Ko kuma a jirgin ruwa ne ya shiga, wannan jirgin ruwan ya nitse. An daɗe ba a samu labarin shi ba, sai a ba alkali labarin yanda ya an ce to yana faci, an tabbatar ya shiga cikin jirgin amma kuma ba a ga gawan shi ba, ba a gan shi ba. To a nan alkali sai ya ce to muna tsammani bi ghalabati zan, zato mafi rinjaye, cewa wane wane ya rasu, yanzu ni alkali wane na ba da izini a raba gadonsa. To a nan ne sai a raba gado. Na uku daga cikin sharaɗin gado, kaunul warisi hayyan, ya zanto wanda zai yi gadon yana raye. Kaga kan shi wanda za a gada a tabbatar da tahaqquqi mautihi, an tabbatar ya mutu. Shi kuma wanda zai yi gado ya kasance an tabbatar da cewa yana raye yawma mauti muwarrithihi, ranar da wanda zai gada ya rasu yana raye. Me yasa malam ya ce haka? Saboda zai yiwu ya rasu kafin shi. In ya rasu kafin shi baya da gadon shi. Wanda ya riga rasuwa, wanda yake baya shi yake da gado. Wanda ya riga rasuwa ba shi da gado. To ranan da wancan ya rasu a tabbatar da cewa wancan yana raye. Falau anna imra'atan matat ahadu auladiha, malam sai ba mu misali, ya ce da a ce yanzu mace ce sai ɗaya daga cikin 'ya'yanta sai ya rasu, wahiya wa fi batniha janinu, kuma tana ɗauke da ciki, jariri a cikinta. Fa inna hazal janin yastahiqqu al-irsa min akhihi. Wannan tunda ba a haifo shi ba, duk da ba a haifo shi ba, tunda an tabbatar yana raye a cikin ciki, ya cancanci gadon dan uwansa, tunda dan uwan ya riga shi rasuwa. Kaga bai taba ganin shi ba, amma zai gaje shi. Wanda yake nuna mana musulunci yana baiwa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Dan uwan shi ne ya rasu, ba a haife shi ba, to yana da gadon dan uwan, bai taba ganin dan uwan ba. Amma musulunci ya ce eh, tunda dan uwan shi ne, akwai nasab, akwai dangantaka, akwai karaba, to zai gaje shi. In istahalla sarihan, sai ya dawo mana da wancan, ya ce amma aka haife shi aka ji yayi kuka, bi ma'ana yana raye. Li'anna hayatahu mutahaqqiqatun yawma mauti akhihi, domin in aka haife shi a raye, to wannan ya tabbatar mana da cewa lallai yana raye kenan, rayuwar shi ta tabbata bayan rasuwan dan uwansa. Wa in hamalat bihi ba'da mauti akhihi, amma da a ce bayan rasuwan dan uwan ne sai mahaifiyar ta samu wannan cikin, lam yakul lahu haqqun fil irs, bai da haƙƙi na gado ai, min akhihi alladhi mata, daga dan uwan shi wanda ya rasu, saboda sai da dan uwan shi ya rasu sannan aka samu cikin sa, to dan haka babu gado kenan. Wa huwa lam yatakhallaq ba'du, a wannan lokacin ba a halice shi ba, ba a halice shi ba, dan haka ba gado a tsakani. To sai abu ɗaya da malam bai kawo mana ba kafin mu shiga suwaye za su yi gado ɗin tukunna, shine haƙoƙin da suke kan abin da aka bari na gado, shine abubuwan da za a duba a cikin dukiyar da aka bari na gado. Haka a cikin sharaɗin ma a nan malam ya kawo guda uku, malamai suna ƙara guda huɗu. Na hudun shine a samu abin da za a gada, a samu abin da za a gada ɗin akwai shi daga cikin sharaɗin gado. Tunda duk wannan lissafin da aka yi, duk wannan abin da muka karanta, in bai bar komai ba fa babu gado. Shi yasa daga cikin sharaɗin gadon sai suke sa attarika. Bayan an tabbatar da ya rasu, bayan an tabbatar da rayuwar wanda zai yi gado, bayan an tabbatar da cewa waɗanda za su yi gadon ba abin da hana su yin gado, to na huɗu shine a samu attarika, abin da za a gada ɗin dole a samu. To daga cikin abin da za a gada, kafin a gadan shi kuma, shi ma yana da sharuɗa abin da mamaci ya bari. Ba za a ce ya zama kayan gado ba har sai an fitar da wasu abubuwa guda huɗu kafin na biyar shine sai gado ya biyo baya, sai a ce to dukiyar da wane ya rasu ya bari za a gada, ta sunanta kayan gado. To amma kafin ya zama kayan gado sai an cire wa'innan abubuwan. Ce iza kana lil mayyiti tarika, in ya kasance mamaci ya bar abin da za a gada, fa aksara ma ya ta'allaqu biha khamsatu huquqin murattaba, Abin da yake rataye da abin da mutum ya bari wasu haƙoƙi ne guda biyar a jere. Na farko, abin da mutum ya bari akwai ma'unatu tajhizul mayyit, kuɗin da za a kashe wurin binne mamacin daga lokacin da ya rasu, duk abin da za a kashe har zuwa lokacin da za a binne shi, a cikin dukiyar za a ɗauka, a cikin kuɗin shi za a ɗauka. Kenan siyo likkafani, wanda za su yi masa wanka in sun ce sai an biya su, a cikin kuɗin shi za a ɗauka a biya. Inda za a binne shi in aka ce sai an sai filin, sai a siya a cikin kuɗin. Masu haƙa kabari in suka ce sai an biya su, a cikin kuɗin da ya bari a ciki za a biya. Wannan shine haƙƙi na farko da ake cirewa a cikin kayan da za a yi gado ɗin. Tunda dole kafin gado ya tabbata sai an samu abin da za a gada, to abin da za a gadan shi ma akwai haƙƙoƙi a kansa. Shine malam ya ba misali ya ce min kafani al-kafani wa ujrati mughassilin, ladan wanda ya ce zai yi wanka, in ba a samu ba, matar shi bata iya wankan ba, ‘ya'yan shi ba su iya yin wanka ba, sai su nemo wanda zai yi wanka sai su a biya shi. In ya ce sai an biya shi, sai a biya shi daga cikin dukiyan da mamaci ya bari. Wa ujratu hafiri qabrin, wanda zai haƙa kabari in ya ce sai an biya sai a biya. Wani hawi zalika da makamantan wannan. Motan da za a sa shi a kai shi makabarta, in aka ce sai an biya, sai an sa mai, sai an yi ka, duk a cikin dukiyar mamaci za a ɗauka. Na biyu, addiyunil muta'allika bi aini tarika, bashi da yake rataye da abin da mamacin ya bari, sai an duba. Abu na biyu bayan an binne mamaci, to abu na biyu sai a duba bashi. An cire abin da za a binne shi da komai, bashi. Kaddaini alladhi bihi rahan, sai a duba a ga a cikin dukiyar akwai bashin da na jingina ne, bi ma'ana ya taɓa ba wani kuɗi ya karɓi jinginar mota ko kuma gida. To yanzu sai a nemo wanda yake da gidan a ce wane ya ba ka bashi, ya baka kuɗi, ka bashi jinginan gidanka, to yanzu yaya ka dawo da kuɗi, gashi ya rasu, sai a baka gidanka ko motarka da ka bashi jingina. Sai na uku shine addiyunil mursala, bashi wanda yake sakakke. Kaga wancan bashi ne amma ya ratayu da wani kaya, jingina ne makamantansu. Amma shi diyunil mursala, bashi sakakke, shine bashi na kuɗi. Misali, ana bin shi bashi, to wajibi sai an cire abin da ake bin shi bashi kafin a zo rabon gado. To bashin kala biyu ne, akwai bashin mutane, akwai bashin Allah Maɗaukakin sarki. Wahiyar lati lam tata'allaq bi aini tarika, wannan bai ratayu da kaya ba, ya ratayu da kuɗi ne. Kuma wa inna ma ya ta'allaqu bi zimmatil mayyit, ya ratayu da haƙƙin da yake kan mamaci ne, haƙƙi ne akan shi wanda in ba a sauke mai ba to yana da matsala a cikin kabarinsa, yana da matsala a cikin kabarinsa. Na farko shine diyunillahi ta'ala. To dukkan yawanci in aka yi rasuwa ba a duba wannan abu, bashin Allah Maɗaukakin sarki kafin bashin mutane, shi ake fara sauke ma mamaci. Yana da kuɗin da zai je aikin hajji sai ya ƙi zuwa, kaga hajji ya wajaba a kan shi, sai an je mishi aikin hajji. Kuɗin shi ya kai nisabi sai bai ba da zakka ba, ana bin shi zakka, duka sai an cire zakkan da ake bin shi. Bashin Allah shi ake fara cirewa. Kazzakati, kamar zakka, wan nuzur, ko kuma in yayi alwashi yayi bakance, ya ma Allah alkawari, da haƙƙin Allah ne. Wal kaffarat, ko akai kaffara akan shi. Wal hajjil wajib, ko kuma akwai hajji na wajibi akan shi. Dukkan wannan haƙƙin Allah ne, sai an cire kafin a zo maganar rabon gado. Sai na biyu kuma ƙarƙashin na ukun nan, bashi kala na biyu shine diyunin lil adamiyyin. Bayan an cire bashin Allah sai a zo kuma 'yan adam wa yake bin shi bashi, sai a duba a gani waye yake bin wannan mamacin bashi. To sai abu na huɗu shine alwasiyya. Sai a duba wasiyya, ya bar wasiyya a cikin dukiyar shi, ya ce a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza. To na ƙarshe shine sai a zo maganan al'irs, sai a zo maganan gado. Duk an cire wa'incan abubuwan guda huɗu, to yanzu abin da ya rage sunan shi gado. To shi yasa a nan malam bai kawo mana ba, sai muka ɗauko shi a cikin wannan littafin.
To yanzu an samu sharuɗa sun cika, an samu kayan gado, to suwa za su yi gado? To shine sai mu koma cikin littafin mu ji, to yanzu wane ya rasu, to yanzu ga sharuɗa mun ji, ga sababi, to suwaye za su yi gado a cikin wanda suke raye makusantansa? Mun ji dai baya wuce ɗayan uku, ko ya zanto ta hanyar nasaba. Ta hanyar nasaba akwai kashin mutane guda uku, ko dai ya zama akwai usul, akwai iyayensa suna raye, ko akwai furu, akwai 'ya'yansa, ko kuma akwai alhawashi, 'yan uwansa. To za mu ji su wane ne za su yi gado. To bayan malam ya kawo mana sharaɗi, sai ya kawo mana alwari suna mina dhukur. Daga cikin wa'inda aka ce ɗin nan, ko auratayya ko kaza ko kaza, to su waye suke gado a cikin maza? Ce masu gado mina dhukur daga cikin maza, wa hum thalathatu aqsamin, kashi uku ne. Na farko azzauju, miji yana gado. Fa inna zauja yarisu zawjatahu iza matat. Miji yana gadon matarsa in ta rasu. Za mu zo mu ji shi dalla dalla, miji